Bismillahirrahmanirrahim. Nurin Rahman, kashi na 19. Lokacin da saƙon Nur ya iske sa, bai wata wata ba ya tashi yana cewa, "Yes Umma, you can do the needful, ina da important abu, amma idan na gama zan zo." Yana tafiya ya fara tsinkayo muryarta tana mai faɗin, "Kawai na fara shiri ko?" "Eh kawai," ya ce mata ya fita, don ya san definitely yau sai sun kama Nasir. Text ya tura ma babban jami'in tsaron da suke aiki tare, ya ce gashi sun yi tracking ɗinsa down, number ɗinsa na aiki. Muhammad Awal ya kira ya shaida masa abin da yake faruwa, so ko da ya isa station ɗin har ya riga sa zuwa, kasancewar ya fisa kusa da gurin. Gaisawa suka yi, ce, "Ya aka yi ta samu numban Nasir?" Kada kai Fayaz ya ce, "Bro, wallahi ban sani ba, ina gidan Umma ta tura min, so I don't know ya ta samu. Ko ma yaya ne, insha Allah za a samu biyan buƙata wannan karan, dan Nasir sai ya shiga hannu." Ajiyan zuciya Muhammad ya ce, "Ban san me yasa na sai ke obsessed akan Nur ba. I don't know yadda aka ya zama this stupid, amma da Nasir he's not close to this. Abin yana bani mamaki, an yanzu just look at yadda ake neman sa kamar wanda ya kisan kai. Hadid bin ya kawo kansa tun wuri, I'm very sure da komai ya zo da sauƙi. Amma look abin da ya jawo, yadda Abba yake fushi da shi da cin alwashi sai ya sa an kai shi prison. Abin is very scary." Kada kai Fayaz ya ce, "Allah dai ya kyauta," amma shi ma a ransa ya ƙudiri ko ba a ce ko kowa bai ce a kulla Nas ba, shi sai ya san yadda zai yi ya sa aka kulle sa ko zai yi mending ways ɗinsa. Amma it's not safe for Nur a ce yana kan halayyarsa ta baya. Murya mai tracking ɗin ne ta katse su lokacin da yake kallon red ɗin da yake tafiya a cikin kwamfuta, ya ce, "Sir, he is within Sufi Mall area." Kamar ma yana cikin under rope ɗin. Umarni babban su ya ba da na su tafi area ɗin, umarnin aka yi ma trackers ɗin akan ya ci gaba da tracking location ɗin nasa yana updating ɗin su. Rufarwa inda aka gansa suka yi, Fayaz kuma da Muhammad Awal suka tafi a motarsa. A natse Nas yake cikin black hoodie da pickup and da sunglasses. Ya gama sakankancewa don yayi waya da Umma ta tabbatar masa har yanzu ba a san inda yake ba, don haka ya lafe a gidan wani abokinsa da yake Dubai. Bai faɗa masa abin da yake faruwa ba, amma kasancewar sun saba irin haka da Nas ɗin, sai ya ce ma gateman ɗinsa ya basa key ɗin ko ina ne na gidan ya shiga. Washe gari yake son ya gudu Lagos, don already ta tura masa Umma ta tura masa ticket na flight da enough kuɗi, abin da ya rage masa kawai dare, don jirgin dare zai bi. Saboda haka ya zo siyayyar abin da yake buƙata. Wanda yake tracking ɗinsa ya ƙara tabbatar musu yana gurin, don haka suka ci gaba da bin location ɗin da yake ya tura musu. Muhammad Awal ne a gaba, dan shi ne a kowane irin yanayi idan ya ga Nasir zai gane sa. Kamar an ce ya daga kai ya sauke sa akan Nas wanda yake ɗauko turare a ɓangaren turarurruka. Juya ya taɓa Fayaz ya ce, "Bro, ga guy Nas can fa yana duba turare." Da zafi Fayaz ya yunkura zai je gurin yana cewa, "To me muke jira?" Rike sa Muhammadu Awal ya ce, "Haba mijin Nur, kar yi mana wasa da damar mu da muka yi ta nema ba mu samu ba mana. Kana tunanin a banza 'yan sandan da suka tare da mu suka shigo da kayan gida ba uniform ba? Tsaya ka kalla. Bari ka ga, bari ka ga DPO a gurin yana duba turaren." Ya juya zai tafi kenan, Fayaz din shi ma ya hango DPO din a kusa da Nas, shi ma yana daga turare. Kallon Nas ya kafin ya kalli turaren da ke hannun Nas ya ce, "Turaren hannunka yana da daɗin kamshi, da shi nake amfani. Trust me, ba za ka yi da sanin amfani da shi ba." Kallon Nas ya yi, "Aikuwa kamar ka san ina son sake turare ne." Oh, idanun DPO din ne ya sauka akan ɓangaren da su Fayaz suke. Alamu Fayaz yake yi wa DPO din akan Nas ne. Kasancewar bayan Nas a juye yake, haka ya sa bai gansu ba, sannan bai san wainar da ake tuyawa ba. "Na gode," shine abin da Nas ya ce. "Na gode da zaɓin turaren nan, bari na wuce, ina sauri ne." Ya juya kenan dan zuwa biyan kuɗin, idanunsa suka dira kansu Fayaz. Wani mugun faɗuwan gaba ya ji ya ziyarce sa. Ya juya, amma ganin wanda ya taya shi zaɓar turaren gabansa yana ya sa ya yi turus yana waskewa. "Lafiya?" DPO ya tambaye sa. Da inda inda ya ce, "Eh eh, lafiya, ina son sake siyan wani abu ne, kaga ashe ma ban gama ba." Wuce sai ya dan barin gurin. Dafasa DPO yana juyowa ya ci karo da handcuffs ɗin da DPO ya ɗaga masa ya ce, "You are under arrest, Nasir Umar Dala." Juya ya zai gudu, amma ga mamakinsa sai ganin 'yan sanda biyu yayi a bayansa cikin kakinsu. Karasuwa Fayaz da Muhammadu Awal suka yi gurin. Tafa hannu Fayaz ya ce, "Game over, Malam Nasir." Handcuff aka gaba masa aka yi gaba da shi yana fisge-fisge. Waya Muhammadu Awal ya yi ma Abba ya faɗa masa an kama Nasir, babu shiri ya bar duk wani abu da yake ya nufa station ɗin da Muhammad ya faɗa masa. Tsaye Fayaz yake bakin cell ɗin da aka kulle Nas. Kallonsa yake sama da ƙasa kafin ya ce, "Kai yanzu dan Allah Nasir, menene amfanin duk wannan abin da ka aikata? Yanzu dai kalla kalla halin da kake ciki. Ni yanzu abu ɗaya nake so shine ka faɗi wanda ke taimaka maka cikin sassauci, ka samar wa kanka sassauci." Wata dariya ya sa ya ce, "Fayaz kenan.
Ka ci sa'ar kamo ni har nake cikin cell a kulle a yanzu, babu komai, amma ina son ka sani ka tafka babban kuskure na haɗakar da aka yi da kai aka kamo ni. Ka yi kuskure Fayaz, dan kana tunanin ka rusa min rayuwa ko? To rayuwar mu tare ka haɗa ka rusa. Yana cikin magana ya ji murya Abba yana cewa, Muhammadu, ina wannan ɗan iskan yaron? Ina fatan ya canza kamanni yanzu. Kallon babban ɗan sandan ya ce, kai ɗan sanda, yana ina? Ina fatan ya da sosai yadda uwarsa ma za ta kasa gane shi, sannan ya faɗi sunan uwar tasa da take taimaka masa a komai. Har yanzu ba mu samu cikakken bayani a bakinsa barin ka ya daɗe. Muna jira mu bi duk wani method ɗin da za mu bi, idan bai yi magana ba sai a yi ta yadda za a yi mishi, dole ya faɗa. Ɗan sanda ya ba mu Abba amsa. Kai ar ni ubansa na ba ku dama ku daka min shi har sai ya faɗi uwar da take taimaka masa. Ba su kuma ja da Abba ba, babban ɗan sanda ya ɗiba kurata biyu suka nufi cell ɗin Nas. To ka san kurata an samu abin da ake nema, da suka fara daka Nas duka mai ratsa bargo, bai san lokacin da ya fara ihun zai faɗa ba, zai faɗa wanda ke taimaka masa. Muna jin ka dan uwarka, ɗan sandan na faɗa. Ɗan sanda, na ma faɗa muku uwar shi kawai ya faɗa a je a kamo ta ta taya shi zama a prison. Abba ya ƙara. Wallahi Abba ba Ummi bace, beside ita ce ma ta ce na dawo gida na taimaka ma kaina na yi confessing, amma mai taimaka min Hajiya Kaltuma ce. Wace ja'irar ce kuma Hajiya Kaltume? Abba ya tambaya yana gyara babban rigarsa. Shi ma dai Fayaz so yake ji wace ja'irar ce ta bakin Abba, don shi ya ma manta sunan Umma Kaltume. Mahaifiyar Fayaz. Wallahi Abba ita ce, idan ba ku yarda ba kuma ku duba wayana, duk wani sako da muke tura ma juna. A lokacin da ta fara kira na akan maganar na yi mamaki, sannan ban amince da ita ba har sai da na yi ma abin nisan tunani. Saboda Abba ina son Nur, shi yasa na amince da buƙatar ta. Lokacin da ta shaida min ba ta son ɗanta da Nur ne, ni kuma na hau kan damar shine ta turo Nur bayan kantenan da ke cikin makarantar su. Sannan duk waɗanda muka yi aikin da su wallahi babu wanda na sani. Hatta Daniel duk ita ta kawo su, har waɗanda suka kama Nur. Ni kawai kai ni gidan aka yi. Amma daga kuɗi zuwa komai ita ke bayarwa. Sannan ta ce na ɗan bata lokaci don har visa ta yi mana za mu bar ƙasa ni da Nur baki ɗaya. A ita ke sanar da ni duk halin da ake ciki. Mutuwa fa ya zai a tsaye, ji yake kamar kansa zai tarwatse. Cikin rudewa ya ce, a ƙarya kake, Umma won't do this to me, ba za ta taɓa yin haka ba. Na yarda a da ba ta son Nur, amma kuma daga baya ai ta sako, don ɓata Nur ɗin nan ko Udaisa ce ta ɓata abin da za ta yi kenan. Ai na ma san ƙarya yake, wato ba za ka tuba ba kenan ko duk dukan da ka sha ko? Abba ya faɗa yana mamakin irin yadda Nasir ya shirya wannan uwar ƙarya a cewarsa. Da kuka ana sai ce, haba Abba, kalli baki na fa, kalli fuskata, kalli jikina. Abba, a gaban ka aka min wannan dukan sakwaran, ta yaya zan yi ƙarya? A duba wayata mana, ai shi Fayaz ɗin ya san layin mahaifiyarsa. Da sauri Fayaz ya karɓi wayar nasa daga hannun ɗan sandan ya fara lalube, ai kuwa layin mahaifiyarsa ne, saboda duk duniya shine layin da ya fara haddacewa. Sakin wayar ya koma ya zauna ya dafa kansa. Daga cikin cell ɗin nasa ce, ba na faɗa maka rusa ni rusa kanka ba ne? Wani kuka mai cire Fayaz ya saka. Tabbas babu tantama Umma ce ta taimaka ma Nas, dan sai yanzu ne yake tuno inda ya san gidan da Nas ya ajiye Nur. Tabbas gidan Umma ne, dan a lokacin da ta siya gidan bai samu ya je ba. Ta ji ta ɗauko masa hoton gidan. Ƙara ƙarfin kukansa yana mai cewa, why, why this, why me? Ya fasa Muhammad ya ce, Fayaz, ka kwantar da hankalinka dan Allah, ka bar kukan nan haka. Kalansa ya ce, ta ya zan kwantar da hankalina Muhammad? Ai babu zancen kwanciyar hankali kuma. Ka san Nur ta faɗa min cewa Umma ke taimaka mana, amma na kasa yarda da ita, saboda hakan ma har fushi nake da ita. Na ƙi yarda da ita, kar ka ga laifina. Mahaifiyata ce wadda ban yi zaton haka a tattare da ita ba. Share hawayen da ke bin kuncinsa ya miƙe tsaye ya ce, DPO, ka sa waɗanda za su kamo ta na raka su gidan. Riko sa Abba wanda bai gama fita daga shock ɗin ba ya ce, a'a Fayaz, ba za a yi haka ba. Bai kamata a ce da kai za a yi jagoran kama mahaifiyarka ba. Sniffing ya ce, Abba, ko ban ji ba dole za a kamo ta. Tun ba babu yadda za a yi su tsallake hukunci, dole a hukunta su. Saboda idan ba hukuncin aka musu ba, ko yaya ne ba za su gyara halayyarsu ba. Mahaifiyata ce, ina jin zafin abin, amma jin zafin ba shine zai sa a ƙyale ta ba. Abba bai kuma ce masa komai ba, suka tafi shi da 'yan sandan don arresting Umma. Waya ya kira Daddy ya faɗa masa abin da yake faruwa, shi kansa abin ya dake sa kuma ya zo masa a bazata. Da a ce wani ya faɗa masa ba Fayaz ba, babu yadda ma za a yi yarda. Shi ma gidan ya koma kai tsaye, ko da suka je gidan kin shiga Fayaz ya. 'Yan sanda biyu suka shiga cikin gidan cikin mutunci da sallamar su. A bakin falon da zai sai da sadaka da cikin gidan suka tsaya, suka ce mai gadi ya shiga ya musu sallama da ita. Bata kawo komai ba, ko da mai gadi ya faɗa mata 'yan sanda ne. Galanta ta yafo ta fito tana tambayar su ko lafiya. Ba lafiya ba, mai zafin ciki ta bata amsa. Mun zo arresting ɗinki ne for being the master behind Nuru Rahman's kidnapping. Za ki iya kin magana don ko menene kika ce zai yi amfani a kanki idan muka je station. In ji uwarki na zama master?
Umma ta faɗa cike da fitina. To wallahi babu inda zani sai lawyer na ya zo. Tana ƙoƙarin komawa ta ji muryar Daddy da yake shigowa ya ce, "Ai baki isa ba, sai kin bi su wallahi." Jiya da ta so turjewa haka aka buga mata ankwa aka tafi da ita. Ai Fayaz bai kuma shiga tashin hankali ba sai da ya ga an riƙo Umma an tura ta cikin motar 'yan sanda. Yana ganin Daddy yana towa inda motar tasu take, ya tashe ta ya bar gurin dan bai san me zai ce masa ba. Yana tuƙi amma hankalinsa yana kan Nurin Rahman. Ta ya ma zai fara da ita? Allah ne kawai da ikonsa ya isar da Fayaz gida lafiya, amma idan ba haka ba da wuya a rasa samun matsala. Don a yanayin yadda ya shigo ta san cewa da damuwa, da salama a bakinsa ya shigo. Kallo ɗaya mata ya ɗauke idanunsa don wata irin kunyar ta ce take ɗawainiya da shi. Kai tsaye ɗakinsa ya faɗa ya kulle ta ciki. Jin yayi hakan ya ƙara tabbatar mata cewa wani abu na damunsa, sannan idan idanunta ba su yi mata ƙarya ba kamar kuka yake yi. Ko ma ta ce shi ɗin ne da yake yi, domin idanunsa sun nuna mata. Ko lokacin da ya shigo falon. Amma tambayar ta a nan shine, menene zai saka Fayaz kuka, ko dai wani ne ya mutu? Wayarta ta ciro ta kira Udaisa, babu ɓata lokaci bugu ɗaya ta ɗauka. Jin muryar Udaisa ɗin da alama ita ma kukan take ne yasa ta ce, "Udaisa, me ke faruwa ne? Daga jin kina kuka kuma shi ma Fayaz ya shigo gida yana kuka. Menene ya faru?" Sleeping ta ce, "Nur, dole ya kuka, uwa fa." Dum gabanta ya faɗi jin abin da ta ce, da kiɗima ta ce, "Me ya samu Umma? Please tell me me ke faruwa?" Wani kukan da yake neman ƙwace mata ta danne ta ce, "Ni kaina na kasa yadda cewa Umma na da hannu a kidnapping ɗinki da aka yi, sai da aka kama nasu yake faɗa. So shine 'yan sanda suka zo suka tafi da ita. Yanzu haka tana can a kulle, din Daddy ma ya ce ko bail ɗinsa ba zai karɓi ba, tunda babu amfanin belin mutumin da za shi prison, ba shi da amfani. Ni kaina Nur bana goyon bayan Umma, bana son ta tsallake hukunci, amma dai still kamar uwa take a gurina. Ba zan iya ɗaukan abin ba. Akwai ciwo sosai." Lokaci ɗaya zuciyar Nur ta karaya sosai, ajiyan zuciya ta ce, "Bari na ga Fayaz ɗin." Kashe wayanta ta tafi ɗakin sa. Knocking ta yi amma bai buɗe ba. Yana kwance yana jin ta dan kansa wani irin ciwo yake masa. Ya san ita ce amma ba shi da idanun kallonta. Ba shi da bakin fara mata magana ko ban haƙuri gare ta. Ci gaba ta yi da knocking amma ya ƙi buɗewa, don haka ta daina knocking ɗin ta fara magana. "Na san kana ji na, Fayaz. Na sani babu abin da ya kai mahaifiya girma a idon ɗanta ko ‘yarta. Duk wata lalacewa ta mahaifiya ɗanta ba zai gani ba, don ita ce ginshiƙin rayuwarsa. Na ji zafin maganganun da suka shiga tsakanina da kai a lokacin da nake tabbatar maka da cewa da sa hannun Umma a ɓatana. Na ji zafin ka sosai, sannan na yi fushi da kai sosai. Amma da na zauna na yi tunani, a ce ni ce a cikin yanayin da ka tsinci kanka, tabbas zan yi reacting gwargwadon yadda ka yi. Dan babu ɗa wanda kawai za a ce masa mahaifiyarsa ta yi kaza kuma ya yarda ba tare da ya kawo wani abu zai kare ta ba. Na san mahaifiyarka ba ta so na, wanda hakan ya faru asali da sakin auren da Allah ya jarabce ni da shi. A da na ci alwashin kin yafe ma ya Nasir abin da ya min, amma yau kasancewar da mahaifiyarka a ciki zan janye korafina. Ni ce aka ma laifi, ni ce aka ɗauke, to na yafe musu. Zan kira Abba ma na shaida masa da Daddy ni na janye duk wani abu da nake da shi a kansu." Jiya ta yi za ta bar gurin don ta san ya riga ya ji ta kuma ba za ta iya sauraron sa ba. Jin alaman za ta bar gurin ne ya saka da hanzarinsa ya buɗe ɗakin ya jawo ta ta faɗa jikinsa. Gam ya rungume ta a jikinsa yana zubar hawaye wanda ya yi yayi tsayar da su amma sun ƙi jin umarninsa. Kissing kanta ya ce, "Wace irin zuciya ce da ke, Nur? Me yasa zaki ce kin yafe ma wanda suka yi miki laifi irin wannan? Kar ki manta sun so ne fa su raba ki da kowa naki. Ta yaya suka cancanci yafiyarki?" Ƙara mana ta yi a jikinsa ya ce, "Ba zan zamo mai son kai da son zuciya ba gare ki, Nur. Ba zan zamo mara adalci ba a gare ki yadda nake da ƙudurin duk mai sa hannu a kidnapping ɗinki ba zai canza ba saboda da mahaifiyata a ciki. Domin da a ce ba ita bace ba, still ba zan yafe ma kowane ne ba. Da haka za su karɓi hukunci kamar yadda ya dace da su, so ki ma bar wannan zancen, ba na son ki faɗa ma wani bayan ni. Dole su girba abin da suka shuka. Yadda mahaifiyata bata duba halin da zan shiga ba, ni ma bana tunanin ya kamata na rufe ido na na ce ba za a mata hukunci ba." Raba jikinsa da nata ya kalle ta cikin ido ne idan shi ya ce, "Nur, ki yafe min duk wata bakar magana da na faɗa miki, ki yi haƙuri, duk da ban san da bakin da zan fara neman yafiyarki ba. Ki yi min uzuri. Ni yaro ne marasa laifin mahaifiyarsa. Sannan a lokacin ko da wasa ban taɓa tunanin mahaifiyata za ta aikata abu makamancin haka gare ki ba." Licking lips ɗinta ta yi da suka yi drying ta ce, "Na yafe maka. A ni a gurina komai ya wuce. Ba zan ce maka ka cire abun nan a ranka ba saboda kowane ne ba zai iya cirewa ba. Amma ina son ka daidaita sa, insha Allah komai zai zo da sauƙi. An ka sani ni ban riƙe mahaifiyarka ba, sannan ban tsane ta ba. Kawai dai zan mata abu ɗaya, shine zan rabu da ɗanta.
Idan abin nan ya ƙare, tunda sai da ta nuna ba ta so, amma still na aure ka, duk da babu yadda za mu tsallake abin da Allah ya tsara mana. Baya son maganar rabuwa da shi ɗin nan, amma ba shi da ƙarfin jan magana, na haka yake cewa komai game da maganar rabuwan. Fada Baba Alhaji ya dinga yi ma Abba akan me yasa aka bar maganar ta tafi court, dan station ɗin sun tura case ɗin gaban alƙali. Shiru Abba ya yi masa, bai ce komai ba, dan shi kan bai da tantama an yi daidai. Da kai nake kamin shiru. Sannan yanzu matar Alhaji Umar, kana ganin ya dace a ce an kulle ta asal da kamalarta? Ba tare da ya kalli Baba ba ya ce, amma dai yaya, ai lokacin da ta aikata laifin da ta yi bata duba kamalarta ba. Sannan mun yi magana da Alhaji Umar din, dan nima da fara na ga kamar bai dace ba, amma ya ƙara jaddada min ba za ta tsallake hukunci ba, tunda ai idan ba a hukunta ta aka yi ba, ba za ta san abin da ta yi laifi ba ne ba, kuma na yarda. Bai kuma ce masa komai ba, ya ce, ai sai ka yi jagora mu je kotun, Allah ma ya sa Judge Ilyas Madugu ne mai yanke hukuncin. Kuma na yi magana da ita ɗin, ta tabbatar min ta yafe, amma tunda an kai kan dole shari'a ba ta yafe ba, amma za ta yi sassauci. Bayan zaman kotu da aka yi, wanda tsakanin Nas da Umma babu wanda ya ba ma shari'a wahala, ya sa kotu ta yanke musu hukunci a take, wanda zama ne za su na gidan kaso na shekara 1 da hard labor, sakamakon cewa kidnapping ɗin da suka yi sun yi shi ne ba don ransom ba, sai dai don personal reason da yake na cikin gida. Ihun Malam Nas kawai kake ji yana faɗin Baba ya taimaka masa, baya so ya je prison, an shekara zai rusa masa komai nasa. Kalan ɗan sandan da yake riƙe da ankon hannunsa Abba ya ce, kai ɗan sanda, me kake jira? Yi gaba da shi mana, yana ɓata mana lokaci ne, mu ma yana ɓata mana jin mu. Ni wallahi na so a ce shekara 5 aka bashi, amma Allah na tuba, menene shekara 1? Ku tafi da shi, ya ishe mu. Allah ya sa mahaifiyarsa bata zo da drama ta fi haka. Kiran sunan Baba ya ci gaba da yana cewa ya ji kansa. Haka aka kada ƙeyarsa aka yi gaba da ɗan farka. Umma kuwa da na sani bai ƙara shigar ta ba sai da ta gaba da gaske wai yau ita ce za a kai gidan tsaro da girmanta da darajarta. Gashi Daddy ana gama yanke musu hukunci ya bar kotun, wanda alamun da ya nuna mata yana cikin matsanancin fushi da ita. Kasa haɗa ido ta yi da Fayaz, wanda shi ma a gurinsa haka take. Haka yana ji yana kallo aka saka ta a mota aka yi gaba da ita. Kamun Udaisa da ke ta ribzar kuka ya ce, Udaisa, please, ba fa kashe ta aka yi ba. Ita ma Nur kasa riƙe hawayenta ta yi, dole suka ba dan dole sun ba ta tausayi. Ita da ta san da san samun ta ne a rabu da su, amma abin ya riga ya shiga da doka. Tana ƙoƙarin tafiya bakin motar ta ji an jawo ta an ɗauke ta da mari. Kallon wanda ta mari ta ta yi, Munira ce. Bata cire hannunta daga kumatunta ba, ta ƙara ƙoƙarin ɗaga hannu za ta sake marinta. Hannu ta Fayaz ya riƙe ya ce, haba big sis. Cike da bala'i ta ce, kar ka sake kira na haka. Ai ni da kake gani na nan jini kawai muka haɗa ba alaka ba, tunda dai kai sakarai ne, baka da hankali da tunani. Matarka ita za ta zuga ka saka a yi ma mahaifiyarka haka? Amma dai sis, kina jin fa da bakinta ta yarda da duk abin da aka ce, kuma ta tabbatar ta yi hakan. Me yasa ba za ki ma kanki adalci ba? Mira da ta biyo bayan Fayaz ta sako baki. Ke yi min shiru da Allah, ke ma ai baki kishinta. Yatsunta ta kaɗa ta nuna Nur ta ce, ke kuma mai farar kafa gayyar tsiya, za ki gane kin sa uwar mu zuwa prison wallahi. Har ta juya ta tafi, muryar Fayaz ta tare ta, wanda ya ce, big sis, just make sure kin janye abin da kika ce, don ko ciwon kai Nur ta yi, idan na san da sa hannunki ba za mu yi ta da kyau ba. Don Allah ki riƙe girminki. Eh, ban yi mamakin haka ba da ka faɗa ba. Ai tun da ka sa aka kama mahaifiyar mu, ai yayarka ba komai bace ba. Ka sani dai ba zan yafe maka ba. Fu ta bar gurin tana kuka. Dafa Nur Mira ta ce, ki yi haƙuri Nur, ita rayuwa dama dole Allah ya jarabce ka da trials. Ina sake baki haƙuri on behalf of Umma, dan Allah ki yi haƙuri, and abin da big sister yanzu, I hope you understand and forgive her. Kada kai Nur ta ce, babu komai. Wata guda kenan tunda aka kai su Umma gidan kaso. Da ƙyar ya zai fara coping, wanda dalilin hakan ya sa Nur bata so ta kawo maganar rabuwar su. Dan tana ƙoƙarin yi masa sai ta ga wani irin kwarjini, amma yau kam ta gama ƙudurar niyyar yi masa magana. Wanka ta ce ta yi bayan ta gama haɗa masa abincin dare. Tsintar kanta ta yi da yin kwalliya mai sauƙi. Loose three-quarter sweatpants ta saka pink da white rigarsa mai ratsin pink, ko ina na jikinta ta feshe da turaruka, dan ta ɗauko hula fara ta saka kanta wanda ta yi mai kitso guda biyu. Agogo take ta kalla ganin har an yi sallar isha da awa 1 bai shigo ba. Zama ta kunna kallo don rage mata lokaci. Bata daɗe zama ba ta je yana saka key ya buɗe falon. Da sallama ya shigo, tashi ta yi bayan ta amsa masa don ta karɓa jakarsa. Sannu da dawowa, shine abin da ta faɗa bayan ta karɓi jakan. Kallon ta tun daga sama har ƙasa yana mai mamakin sabon halayyar, ga kuma wani kyau da ta yi masa. Wane zindaya? Ba dai mafarki nake ba ko? Dan murmushi ta ce, ba shi kake ba, yanzu dai ga ruwan wanka can na haɗa maka, Ka je ka yi wanka, ka zo ka ci abinci. Da muryarsa da zumuɗinsa ya bi bayan ta yana kallon heavy behind ɗinta da yadda take tafiya abin burge ba. Bayan ya yi wanka sun ci abinci tare ne suka dawo falo suka zauna yana ta tsokanar ta. Gyara zaman ta ta ganin ya nutsu. Ya ganin gyara zaman ta ta ganin ya nutsu sosai yana kallon ta tace, "Fayaz, ina son magana da kai." Shine abin da ya ce na mai ci gaba da kallon ta. Da yadda idanunsa ke pressing jikinta, hakan bai hana ta magana ba. Ta ce, "Maganar da muka yi kafin aure na rabuwa, ina son mu yi yanzu. You know abin da nauyi, amma we have to, tunda dai kai ma ka san yadda muka yi auren nan, it's not real and we made a deal, so ka cika alƙawarinka." Bai daina kallon ta ba, juyawa ya ɗora ta kan cinyarsa duk yadda take zamewa. Rike ta ya zauna da ita ya ce, "Can you feel it?" Wata irin kunya ce ta lulluɓe ta da ta fahimci abin da yake nufi. Na haka ta ƙara ƙaimi wurin son ƙwace kanta, shi kuwa ya ƙi sakinta ya ce, "Can you feel how hard I am for you? Kallon ki kawai yana turning ɗina on fiye da tunaninki. Sannan baki tashi cewa na sake ki ba sai da kika tsantsara kyawun nan. How do you expect me? Ta yaya kike son na rabu da ke? Wasa kike? And beside, menene shaidar ki na cewa mun yi yarjejeniya? Ani da kika gani nan, tsakanina da ke sai mutuwa. I'm not a fool. Ba da za a yi na aure wadda nake so kamar raina kuma na yi sakacin rabuwa da ita. Ina son ki and ke ma na san kina baki kina. So just feel under me, ki je da nake miki hard. Kallon ki kawai yakan sa na ji horny, amma ban taɓa yunƙurin forcing miki kaina ba saboda I respect you and I wait, amma fa babu saki." Ya kici hannunta ta yi ta tashi cike da fitina tana kallon shi kamar za ta yi kuka. To masu sauraro, kasance da ni a kashi na 20 domin samun ci gaban labarin.